Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Gaskiya kowaye wannan kisa yana da matuƙar wahala saboda bai yi amfani da bindiga ko ya zama dole mu nemo wannan mata da ta ba da rahoton cewa shi ya kashe ɗanki. Duk yadda aka yi sata tare suke aiki da su.
Ta yaya za a yi mu same ta?
A baza koma ta ko'ina da ko'ina.
An gama, oga.
An gama, oga.
Baka da matsala.
Amma sai kun yi amfani da ku saboda babban ƙwaron baya.
Wa kenan?
Nasiru Bello.
Alhaji Nasiru, menene alaƙarsa da kisan yaron nan ɗan Sani? Dan an san shi mutum ne mai taimakon al'umma.
Kar ka manta fa shi ma 'yan ta'adda ne suka yi sanadiyyar rasa ƙafafuwansa sakamakon harin da aka kai masa.
Abin da ba ku sani ba shi ne akuya ce da fata. Duk irin alƙallar da ake da su da ƙwayoyi cikin gari sa hannun shi a ciki. Gaimo da gada-gada suna yin harkallar su cikin sirri. Daga baya sai suka ci amana. Tabbas yanzu na samu hanyar da zan yi yadda na ga dama a cikin sakamakon faɗinsa. Tabbas da suke ne suka kama kayan nan. Da Gaimo ya samu cikakken labari.
Su kuma Siko su wane ne su? Ƙungiya ce mai zaman kanta ko kuma abokan harƙallar ku ne?
CK ba ƙungiya ba ba. CK yana nufin custom kashe hanya. Ƙungiya ce na gwamnati wanda suke kula da shige da fice na dukkanin kayayyakin da suke shigowa cikin ƙasa kuma fitar da su.
To a cikin ku waye ya gaya musu cewa kayan za a shigo da su Kano da har suka kama su?
Su suka kama kayan. Amma dai ba mu da tabbas. Saboda akwai lokacin da Gaimo ya taɓa neman mu zauna da shi saboda bai gama yadda da gada-gada.
Abin da ya sa na zaɓi nan wajen ya ce na son magana. Ina son in gaya ma wasu abubuwan da ba sani. Na san za ka yi mamaki, kuma baka san komai a kaina ba. Ko shi gada-gada da ya daɗe yana mun aiki, bai san wasu abubuwa. Gada-gada asarar da yake jawo mana a wannan ta fi ribar yawa.
Amma menene tabbacin ka bayan ka san cewa shi kaɗai ne wanda yake shigar da ka, kuma shi ne wanda harkar take hannunsa?
Gaskiya ne. Gada-gada ne na jawo shi harkar ne. Bai san komai ba. Empty brain ne. Ni na nuna masa harkar. Wannan ƙarfin izzata da dukiyar da na tara a Kano na tara su. Na san ka san wasu abokanena na kowa da jeli. Ka san yadda muka yi da su?
Ina son ka nutsu. Zan baka labari.
A wannan shiri da kuke gani, shiri ne wanda muka yi masa laƙabi da Dare Ɗaya. Abin da ya sa muka yi wannan shiri laƙabi da Dare Ɗaya, shiri ne wanda wasu mutane suke fafutukar ganin sun samu abin duniya ta kowane hali, wato sun yi arziki ta kowane hali, ta hanyar misali sai da miyagun ƙwayoyi da kuma hanyoyin da ba su dace ba na neman arziki, wanda kuma muke ganin cewa kamar waɗannan hanyoyi za su ɓulle musu ko ba su ɓulle musu ba. Don haka muke ganin cewa idan har mun zauna mun kalli wannan fim tare da ku, za mu fahimci wasu abubuwa na ilimi a cikin wannan shiri. Misali, za mu gane cewa neman arziki dare ɗaya ba shi ne mafita ga ɗan adam ba. Sannan kuma za mu ƙara fahimtar cewa duk wani mutum da yake yunƙurin ya yi maka kuɗi ko kuma ya maka wani abu ya ce shi zai azurta ka, to ka fara kallon rigar jikinsa tukunna. Shin shi zai azurta kan ko ba zai azurta ka ba? Me yasa fim ɗin ya ƙunshi haka? Saboda har kisan kai ana yi a cikin fim ɗin. Akwai wasu ƙungiyoyi na ta'addanci, ko in ce na daba, a cikin wannan fim, wanda kowanne yana neman rayuwar kowa, wanda idan har aka tafi haka, lallai lallai akwai matsala da cakwakiya mai mugun yawa a cikin wannan shiri. Kawai ni dai ku biyo ni a cikin wannan shiri mu ci gaba da kalla tare da ku don mu gano menene daidai, menene ba daidai ba a cikin wannan shiri. Hausa Sinima ta ƙwace, Hausa Sinima farin cikin makallata.
Ni fa mai dugwal ce, Allah wallahi.
A haba.
Ko ma dai wace ce a riƙe ana karɓar sigari ba.
Ai saboda ni ba mutunci ne da ni ba, ni ne karta ne.
Ai ka bari ba dugwal ba ce.
Wallahi ba mutunci ne da ni ko kaɗan.
Sai a zauna ana ta bugawa ba wanda.
To. Ayya. Ayya. Ayya.
Haba. To ai na gama da shi.
Allah.
Kai ya haka.
To shikenan.
Karo wata.
Kai kai.
Yaya.
Kai.
Yaya.
Kai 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 kai. Ni tun da ba mutum da ba ta haife ni ma an taɓa mun zagin da wannan yaron. Abin mamakin ma a ina yaron ne ya koyi wa'annan kalaman na wannan zagin.
Kai da Allah malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan na haƙura shege nake.
To ba za ka
Billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan haƙura ba.
A ba shi.
Sai na dalilin da yasa wannan yaron ya zage ni. Wallahi ba zan haƙura ba.
To kar Allah sa
Kai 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 kai.
Ba Bani mana.
Kai kalaman Kalaman yaron ne masu bani mamaki ba.
Ba kai sallama ba.
Kalaman sallama.
Wannan yaron zagin sallama ne sallama.
Kai.
Ka faɗo mana nan.
Wallahi Allah ba zan haƙura.
Kai.
Wallahi ba zan
Ba magana fa ba za ka haƙura ba. Ka yi haƙuri.
Yanzu kai suna faɗa ka.
Kawai raba su ba. Kawai yaron nan ya hau zaki. Ai wani musulunci na gani yara suna faɗa na raba su.
Yau ba kuma sai zagi uwarka.
Ya zagi uwata.
Uwarka ta gwalci ba za a zage ta ba.
Kamar wannan yaron ya zage ni.
Ina ma zagi ne ke a jikinsa.
Amma ai zagi wannan yaron ya riƙa zagi na abin ai yayi mun wuki aba. Aba dan Allah.
Uwar taka ta gwalci ba za a zage ta ba.
A'a kai a'a.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba.
Ka yi haƙuri kawai.
Haba da Allah.
Dawo nan.
Haba da Allah. Wai ya zai wannan yaron ya zage ni.
Kai zagi ne da me ka?
Kai zagin ne ya ci mun rai.
Zagi ne. Kai Ahmad Ahmad kai Ahmad kai. Karamar. Iska ka zo nan ka gani wallahi. Ba zan sa.
Ya isa.
Wallahi na zila la.
Ya isa. Ban yafe ba.
Kai ka shiga cikin sabgan yara.
Wannan wace irin tarbiyya kake so ka ba wa ɗanka? Wannan ɗabi'a da kake nuna wa ɗanka ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. A ce yaronka ya je ya zagi wani, sai kuma ka mara wa yaronka baya?
Ba haka ba ne.
Saurara. Uwarsa ta gwalci ba za a zage ta ba.
Ba ma haka ba ne. Ai bai da tarbiyya shi. Muna zaune ya shigo cikin mu ya dinga wannan abun. Ya kyauta abun da Kyale shi.
A'a.
Shi idan kai in baka san dattijo ba ne kai anan. To ya kamata ka san cewa ku mutane ne wanda ya kamata sanar da ku za a zo kafin muku wannan durowar.
Ni fa ne ma magana akan tarbiyya.
To zaki malam zaki ƙasa nawa ce da zaki ta ɗaukaka. Sai akan yaro na za a ce yayi zaki ba za kai.
Mu dai ƴaƴan mu ba su tarbiyya.
Shegen bai taɓa ka. Zaki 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 zaki.
Mu dai ƴaƴan mu ba su tarbiyya. Tarbiyya ita ce. Fito da
Ga wata tarbiyyar nan. Fito da ka.
Tarbiyya kuke nema.
Ai in tarbiyya ce na riga.
Bari in ji sarkin kasuwa.
Sarkin kasuwa? Ka je ka gaya mai ka ce ba za a zo ba.
Wa za a faɗa ma magana nan?
Sarkin kasuwa, ka gaya mai ba za a zo ba.
Sarkin kasuwan zan je in gaya mai ba za ka zo.
Ko kuwan kasuwa ne ba sarkin kasuwa ba.
A ba mamu.
Ba ɗaya yanda muke haka zai yi. Yau ni abin an ɓata min rai. An ɓata min rai. An ɓata min rai. A bani sigari.
Ta tashi. Wallahi ta Wallahi ta tashi.
Wallahi ba ta tashi. Allah zan cire riga.
Wallahi ta tashi.
Wallahi ba ta tashi ba.
In ba ta tashi ba Allah ya tsina.
A cinye 35,000.
Wallahi ta tashi. Wallahi ta tashi.
Ni na haƙura haka.
Wallahi ta tashi.
30,000 Ko sigari ɗaya ba ku.
Ko shi kenan.
Ni na haƙura ma haka.
Ba za fa a mamura ni ba.
Wallahi ta tashi.
Ta tashi.
Ba za a mamura ni ba.
Wallahi shi kenan.
Idan aka yi mu haka ba a yi mun daidai ba.
A to kai wani daidai ake yanzu.
Daidai ba.
Wallahi ta tashi.
Eh, nawa ka cike? Ni 7,000 aka ci da 10,000 A'a, nan 3,000.
nan bakwai ne nan. Nan bakwai ne. Kai nawa ka ci?
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Ina ruwanka?
Ban gane na ruwanka ba.
Ba shi kwalin sigari.
Kwalin sigari nawa na
Me yasa
Ba shi kwalin sigari da.
A dai wannan. A za ka samu relief.
Dan Allah ka ba ce maka ba.
Za ka kai Allah.
Allah kai ma sai dai ka sai sigarin.
Ka sake buga shi ɗaya.
Wallahi.
Allah a sake buga shi ɗaya. A buga da sigarin da ne.
Me?
Bari a bani kuɗi na tukuna. Don kuɗi. Kai ma ga nan. Ko da za ku tashi garin nan. Garin faɗa?
Banda
Lokaci na yayi.
Banda na daidai sauni.
Kai da kake da mara lafiya ka tashi ka je ka duba.
Ya su kwa dai sau ka shiga sau ka shiga masallaci akwai Allah ya ce dai sau.
mara lafiya.
Haka muka ci gaba da harkokinmu. Muka ci gaba da sha'aninmu na jan wuya. Babu wani mai taka mana burki. Ka san abin da yasa nake gaya maka wannan? Kai ma abokin harka. Gada-gada bai san wani. Bai san komai abu. Dukkaninmu babu. Banza muke samu. Wata rana muna tashar mota.
Baba na ji daɗin ganin ka ba.
To,
Wai yaya labarin buga kuɗin nan ne? Dan ƙara mai magana tun kan waje ya ci.
To ai abin da ya sa na tuwo kenan. Gaskiya ya kamata a ce a buga a kwashe. Yau. Yaya. Nata nan ya amince.
Ya amince, amma fa da sharadi.
Amma ina ganin fa ba a nan ya kamata a yi harkar nan ba, kamata ya mu bar wajen nan. Don wannan harka take buƙatar silent.
To abin da ya kamata ya yi. Mutumina.
Eh.
Da ina ka kai fitacce ne.
Shi
Bafulatanin ba Hausa. Kai. A wali jam.
A jam mana Sai jam.
Na sare. Jam. Eh. Mu na kuɗi ne mu buga kuɗi.
To min ja min ja min ja. Min ja.
Ka san Bahaushe yana cewa in ka ji wani ba banza ba. In ba abu dare ba an sha rana. Na san kana so ka ji ƙarin bayani ko?
To menene ya ba shi damar zama kicima da har al'umma suke ƙarƙashinsa?
Tabbas, Daimo ya cancanci ya zama jagora saboda yana da ƙarfin izza da kuma kaifin tunani.
Ta yaya?
Ta yadda yake da matuƙar busasshiyar zuciya.
Haka muka bi shawarar na kowa. Saboda ka san mayan kuɗi ne a ciki. Mutum biyu suka so su jawo mujadala saboda ba sa son a je ko'ina a motsa a yi komai a nan gurin. Da kuma na nuna musu jan ido. Ce musu a.
Gaskiya na lura da cewa ka sha wahala wajen. Sai dai na fahimci cewa a baki ɗayan kai ka san kare.
Amma wani ya fi wani. Haka na kwashe su, na kai su wani waje nawa na sirri.
Yanzu za mu buga, za mu yi sample. Sample ake ce ko? Za mu yi sample. Amma akwai sharaɗi.
Muna jin ka.
Yawa, sharaɗin kuma shine kuɗin da za a buga baya wuce wata 3. Ƙoƙari ku ɓadda kuɗaɗen nan ku sai kadarori ko kuma ku san za ku kuɗi su salwanta.
Ai za a iya.
To in kadara ce Allah to ko kuma kai ba ma siya ba da ɗan dragon ban sara nan haka. Wallahi sai mu sai tumakai.
To tumakai da dala kake so ka siya ko da naira?
Ka neman hanya to Allah. Za mu iya.
An dai ana so in gano hanya kawai a buga mana naira kuma a ƙara mana dala.
Wannan kuma
Wannan shine daidai.
To.
Ku bai shi dan Allah ya yi aikinsa dan Allah.
Amma fa ina da sharaɗi. Sharaɗi na farko, in na buga muku miliyan 5 za ku bar naira miliyan 1 a ciki, amma kuma kuɗi mai kyau ba irin wannan ba. Saboda ba zan jira wata 3 ba.
Miliyan 1 ta ina za mu bada miliyan 1?
Za mu bayar. Mun amince.
Ashe da kuna so.
Komai.
Sa zo mu nan.
Suka tuma gubarsa. Na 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 na.
Shi ne zai musu asirin. Ciniki suka yi da shi domin zai buga musu wasu adadin kuɗi, amma kuma shi ya buƙaci kuɗaɗe masu kyau daga hannunsu. Kana kallon wannan abun a matsayin wayo ne ko kuma rashin hankali? In dai har za ka buga mun kuɗi, to me yasa ba za ka buga ka ɗauki sallama a cikin kuɗin da ka buga ba? Me yasa za ka buga jabun kuɗi ka bani ni in ɗauki mai kyau in baka? Ina hankalin me yake tafiya? Lallai lallai wannan abun akwai rashin hankali da rashin tunani a cikinsa. Me yasa mutane suke neman duniya kamar ba za su mutu ba? Me yasa mutane ba sa tunanin abin da ya dace da abin da bai dace ba? In dai har wani zai ɗau kuɗi ya bani, ko kuma ya ce shi ne mutumin da zai min arziki, to ya fara yi wa kansa mana. Ku dai biyo ni mu ci gaba da kallon wannan shiri tare da ku don mu ga, don a bambance aya da tsakuwa, mu ga shin zai musu kuɗin, kuma in ya musu kuɗin za su kasu, za su ɗauko kuɗinsu masu kyau su bashi. Hausa Cinema Plus.
Ba ka gani.
Ba shi ma ya taɓa, taɓa taɓa.
Don Allah, wani abu ɗaya muke so. Ya za a ba mu wannan lakanin wanda in baka nan mu ma za mu dinga buga?
Sai dai idan har kun yadda zan ba ku gindin maganin, to sai dai idan za ku ba naira miliyan 100 ko ba a cikin irin wannan kuɗi ba.
Da Allah kai ya kai cikin wannan wasa ya kama da miliyan 100 kai.
To na ji.
Mun amince.
To na ji.
Mun yadda za a ba.
In ma ba za ku kawo ba, zan buga naira miliyan 100 in ba ku. Amma sai kun yi alƙawarin ba za ku ci ko ƙwandala ciki ba, za ku je ku canzo miliyan 100 na ku kawo mini. Amma ba za ku ci ƙwandala ciki ba. Kun amince?
Eh, mun amince.
To ku tsaya. Sun ce, mun haya. Makosaya. To in kun amince za ku ɗauki alƙawari, ku dafa layar nan ku yi alƙawari. Cewa ba za ku ci amana ba, za ku yi alƙawari.
Mun ɗau alƙawari ba za mu ci amanar ka ba.
Ta wakilce su.
Na wakilce su.
Waye zai jaraba cikin?
Gane.
Kewaye nan su uku. Ka kira Santije.
Zababu zatinje. Babu zatinje. Zababu zatinje.
Ai sun bayyana. Sun bayyana. Mu taka gani. Ai ko ne tana falsafa in dai zaka sa wannan laya ka ayyana a ranka duk abin da kake so bayyana shi zai bayyana. Waɗannan wasa ne. Banza muke zaune.
Ka kusa ma abokan tafiya.
Ai ne ka mana ai kun riƙe da kuka riƙe kawai. Ka riƙe amana.
Kawai su wa'annan kan wuri su wata
A kasu wata kasu wata uku. Ka da zo. Sai
Hakika za mu saki babban amana. Kuma wanda ya baka amana.
To ya ko karkare kenan?
Bagado kenan. Saurin me kake yi? Ai za ka ji komai. Ka san zaki a dawa sarki ne. Kuma na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Haka muka yi, suka nuna ba su ji daɗin abin da hakan ne musu buɗe kai.
Wani irin buɗe kai?
Ina so ku riƙe kalma ɗaya akan abin duniya.
Ka yarda da kanka kai kaɗai, sai kuma wanda ba zai ci amanar ka ba.
Haba, kaga mu ka tarotsa mana rayuwa wannan gaskiya mu ba kai mana adalci ba. Abin da muka daɗe shekara da shekaru muna jira yanzu gashi ka zo ka kashe shi. Kai kuma da kake kirarin ka koyi abin nan yanzu gashi ka zo ba abin da
Kowane ɗan adam yana da ƙarshen. Shi burinsa ya kamata a ce yana ɗaya daga cikinmu. Wannan abun ya zama sirri a tsakanin.
To yanzu gashi nan ka je ka kashe shi kuma abin ya ƙi.
Ni yanzu ba wannan ba ma. Yanzu yi da mutanen da suka kalle ni tare da shi. Gashi kuma ka je ka kashe shi.
Idan da ya kalli abu sau ɗaya shine idan ya sake dawowa ya kalla yake tuna ba da sai kai sake koma.
Don cuta ce kawai an cuce mu.
Ƙwarai kuwa.
An cuce mu.
To na bar kayan sana'a ta gashi na ɗauka zan na zo zan yi kuɗi.
Ka kira 'yan sanda.
Ka ji shi ko? Waye zai kira 'yan sanda? Ka zo ta wannan aikin.
Na san dukkanmu muna ciki kuma wataƙila ya riga mu.
Malam ba maganin 'yan sanda a ciki kawai ke Ka haɗa kayan nan mu san za mu da wannan.
'Yan sanda.
Mace ba ta ba ta.
Sai ku bar shi da ya kashe zai iya.
Ba naira ba dala. Aiki ya wargaɗe.
Haka muka haƙa rami muka binne Bafulatani ba wanda ya sani.
To ta yaya ka samu hanyoyin alƙalai kisa?
Ka san an ce takun mutum daban yake da na aljanu. Na lura sanda Bafulatanin da zai buga mana samfur, akwai wani siddabaru da ya yi. Amma da muka zo muka yarjejeniya da shi, ya haɗa komai ya ba mu, sai yake haɗa da abu guda ɗayan. Zabara, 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 zabara. Ah, na mallaki kundin sirrin nan. Ba wanda zai mora sai ni kaɗai, sai kuma wanda na gayawa.
Ni kenan na kowa ikon Allah. Abokina, Gaskiya yau ka tabbatar min da kai ƙwaro ne mai babban kai.
Yadda aka dama haka za a sha.
Kamar ya?
Sai a yi biyayya, in an ƙi za a rasa nono a riga.
To ai kai ka san cewar ko kiwon shanu da muke yi ba muna yi ba ne don mu ci nama. Muna yi ne domin ranar da za mu baje kolinmu. Domin rai a bakin komai ranar biyan buƙata ba komai ba ne.
Ya isa. Na ji za ka mori wannan abu. Amma za ka tsaya a matsayinka na mai sayar da sigari.
Wasan yara kenan. Menene amfanin samun kuɗin? Ban baje koli na na hau manyan motoci ba.
Ta yaro kyau take ba ta karko. Ka sani, kana hawa manyan motoci, idon mutane zai koma kanka. Wanda kawai ka tsaya a nan, ni na je na farauto, kai kuma ka soya namu sai ka ci iya cinka.
Ba ni dama haka na fi so. Amma ka sani, na sha barasa ba yana nufin na bugu ba ne. Samun sassauci.
Ka gane kenan. Ka san sha ba shashanci ba ne, kuma yana da kyau ka kiwata karnuka, amma ka samu mahaukacin kare mai cizo ka kiwata shi.
Hakan ma yana da kyau, amma sai dai a yi da inganci. Duk da dai abin da baka sani ba ne, ni kaina ina da mahaukacin karen.
Yaya harkar ta kasance da su da su Situ?
Sito ba shi da wata matsalar ta wuce yawan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka samu matsala. Wata rana gada da Sito suka shirya kai saboda canjin fuskar.
Wato Sito, na tafi da kai. Kyakkyawan labari.
Jiya da ya riga ya ci, na san wani lokacin irin sabgarsa ba zai iya kawo min cittar hannu da hannu ba, wai sai transfer ya mun. Kuma jiyan na riga na san kana da baki jiya, ai sa ban zo ba sai yau na zo. Amma kuɗin ga su nan ma na riga na cire su.
Ya yi kyau. Wannan kuɗin fa?
Shi ne kuɗin kayan da ya siyar.
Ku bi shi sannu a hankali. Yana wasa da gudu. Yayin da ya gama mana aiki, zai gane kuransa, za mu bar shi.
Amma mai gida, ya haƙuri mai gida. Ina da wata tambaya fa.
Ina sauraron ka, yi tambayar ka.
Ina so in san da waye da waye ake mu'amalar nan da su, da irin yawan yaran.
Gaskiya ne, ya kamata ka san haka. Amma da sauran lokaci, kuma ba duka. Na son kowa ya tsaya a matsayin. Maganan bagado kuma ba ni da damuwa da shi. Shi ma na faɗa.
Ba matsala ce. Halo? Eh, bari dai koma me bari zan kira ki. Ina wani abu ne tukunan na gama zan kira ki.
Yadda wa kake waya?
Ranka ya daɗe, ɗan kanya ta ce.
Amma ina ganin mutum irin ka bai kamata ya yi abokiya ba, saboda gudun Sagiru.
Na ta ne da hakan ranka ya daɗe, amma ba ni da matsala da ita. Saboda na riga na san sharrin zanuka. Duk wani sagi da zai taso wa mutum na san ta hanyar ɗan koki ake tada mutum.
Ina son ganin ta.
Yaushe kenan ranka ya daɗe?
Tun daga wannan ranar Gaimo ya rage yarda da mutane. Amma ni ina samun kai. Sai dai burina bai cika ba saboda ban gansu ba. A dalilin wannan musayar wutar ya sa gada-gada ya gudu ya bar garin nan. Shi ma Gaimo ya bi shi. Don haka kafin in ci gaba da harƙallata dole sai na gano shin waye ya kashe wannan, saboda na san ni ne next target nasu.
To me yasa ka ce haka?
Kafin faruwar hakan mun yi musayar kalmomi da ni da kai. Saboda ni ba na jiran raina hankali.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.